'Yar Hanna a Legas, kashi na 16. Dadi kam tun da Adda Binta wato Hajiya Binta ta bugo mai waya ta sanar da shi ta ga Shatun Modibbo wato Umma yake cikin farin ciki, ko ba komai zai nemi yafiyarta idan har yanzu ba ta yi aure ba zai aure ta. Tun daren ya yi musu bikin ɗin tikis na zuwa Legas ga baki ɗayansu, dama su inna ba su koma ba. Tashi ya ɗauro alwala ya shimfiɗa sallaya ya yi sallah, bayan ya idar ya ci gaba da neman ɗauki gun Allah, yana fatan Allah ya sa komai ya zo da sauƙi. Bai jima da kwanciya ba ya ji ana kiran sallar asuba, ya tashi ya ɗauro alwala sannan ya fito. Bedroom ɗin mami ya je ya knocking, ta buɗe tana matsuka idanu ta ce yau dai na tashi da wuri. Ya ce hakan ya yi kyau domin mu ne abin koyi ga 'ya'yanmu. Mami ta ce haka ne, barka da safiya. Yauwa kun tashi lafiya? Ta ce alhamdulillah. Ya ce bari na je na tashi Faisal shi ma ya tashi mu tafi. Ta ce to. Yana zuwa ya tarar da Faisal ashe har ya tashi, shi yake jira su tafi masallaci. Bayan an idar da sallah ya tsaya ya azkar sannan suka fito. A hanyar su ta komawa gida Dadi ya ce Faisal ka shirya za mu tafi Legas. Faisal ya ce Dadi Legas kuma? Allah dai ya sa lafiya. Ya ce komai lafiya yake. Bayan sun ƙarasa gida ya je faɗin su inna ya zauna. Ya ce barka da safiya, kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau alhamdulillah Baffa ya faɗa. Inna da ke cin nama tun da sanyin safiya sai alama ta mai da hannu, wai ta amsa gaisuwar. Ɗan jim sannan ya ce am cikin ikon Allah jiya Adda Binta take sanar da ni ta ga Shatu, yanzu haka ma tana gidanta, da za ta kore ta na dakatar da ita. Nan da nan hawaye suka taru a idon Baffa, ya ce Allah na gode maka tun da sauran numfashi na zan ga yarinyar nan na nemi afuwarta. Hakika mun cutar da rayuwar 'yar ɗan uwana, na kasa riƙe amanarta. Modibbo ka yafe min, Allah ya ji kanka ya gafarta maka. Dadi ya ce amin cike da damuwa shi ma. Ya ce sai ku shirya yanzu mu tafi. Sai lokacin inne ta buɗe baki ta yi magana, ta ce ba inda za ni, ni fa ban san haɗa hanya da mazinaci. Dadi ya rantsa ido cikin jin ɗacin maganar ta ya ce haba innai, kamata ya ce kin sadu da shekara 18 fa, amma har yau kin kasa daina ƙin Shatu, iya wahaltawa a rayuwa ta yi miki shi. Baffa ya ce ƙyale ta idan ba za ta je ba, mu za mu je mu nemi yafiyar ta, bari na shirya mu tafi. Ganin duk gidan za a tafi a barta ya sa ta yi sauri ta tashi ta shirya. Direban su ne ya kai su filin jirgi. Kowa zuciyarsa na cikin zulumi, musamman ma Faisal da yake tunanin ko wani ne ya mutu. Jirgin su ne ya tashi yayin da zuciyar Alhaji Usman wato Dadi ta ci gaba da bugawa. Bayan sun sauka Adda Binta wato Hajiya Binta ta turo mota aka ɗauko su. Suna shiga gidan suka fito daga cikin motocin. Darat babban falon gidan suka shiga. Suka samu Adda Binta sai kaiwa da komowa take. Ta samu guri ta zauna suka gaisa tare da musu sannu da zuwa. Kafin kowa ya ce wani abu da sauri ta ce yauwa mu yi abin da ya kawo mu. Gashi nan ashe ‘yarta ya aura ban da labari. Ta faɗa tana nuna Sufiyan da yake cikin tsaka mai wuya. Da tun kafin su ƙaraso take mishi balbalin bala'i. Idan har ta isa da shi ita ta tsugunna ta haife shi, to fa sai dai ya zaɓa ko ita ko Halimatu. A yanzu kam da san Halimatu ya mamaye mai zuciya, baya jin ko me za ta faɗa zai iya mata biyayya, tunda ba saɓon Allah ya aikata ba. Ko da a ce ita ce karuwar zai zauna da ita na tsawon rayuwarsa. In ne ta dafa ƙirji ta ce dama ita ce shegiyar da ya aura, wato duk da na kore ta ta bar min gida, sai da ta dawo min da irin ta cikin zuri'ata, to wallahi da sakel ba zan lamunta ba. Dole ka zaɓa ko danginka ko waccan shegiyar. Adda Binta ta ce in ne kamar kina zaune haka na ce mai, ai ga illar shege nan ta dawo mana zuri'a. Haka zuri'a za ta yi ta ɓaci ana samun shegu. Baffa ya daka musu tsawa cikin dattaku ya ce, ku kai mu yanzu inda suke. Da sauri Sufiyan ya tashi ya yi gaba. Bilu da Mimi da Jidda suka zauna nan falo bisa umarnin Baffa. Suna shiga Umma na fitowa ita da Zulfa'u za su bar gidan. Ja da baya ta yi jikinta na karkarwa tuni numfashinta ya soma sama da ƙasa. Komai tsawon shekaru ba za ta manta da wannan azzalumar fuskar ba. Ƙara suma ta yi Zulfa'u ta sa ƙara tana tallabo ta. A guje Halimatu ta fito ta ce inna lillahi Umma, ita ma ta sa ƙara cike da ruɗewa. Ta ce anti Zulfa'u Umma na ba mutuwa ta yi ba ko? Gaban Alhaji Usman ne ya faɗi. Duk yanda aka yi wannan ce yarinyar da Shatu ta haifa, jini baya ɓoya ga mugun kamanan da suke da ita. Kuma shi ma kanshi ya san suna yanayi da ita. Yayyafa mata ruwa Zulfa'u ta ta farfaɗo, ta saki wani kuka mai ciwo tare da runguma Halimatu. Sai a lokacin idanuwanta suka kai kan mutanen da ke falon. Baffa ne ya ce Shatu na san har abada ba za ki yi murnar ganin mu ba, Amma wallahi iya nadama mun yi, ko bayan tafiyar ki ni da Usman mun neme ki sai dai ba mu ganki ba. Har muka haƙura muka fawwala wa Allah lamarinsa. Ban ƙara shiga ruɗani da tashin hankali ba. Sai da Usman ya faɗa min shine silar faɗawar ki wannan hali. Don girman Allah ki yafe min. Na kasa riƙe amanar ɗan uwana da ya bari. Umma ko kuka take sosai saboda abubuwan da suka faru a baya suna dawo mata a yanzu, musamman irin azabtarwar da Inne ta yi mata. Hannuwanta ta ji an riƙe, tana ɗagowa ta ga Baffa ne ke sharar hawaye duk da tsufan shi, cike da tsoron ganin halin da yake ciki. Ta ce, "Baffa, don Allah ka daina kuka. Daidai da rana ɗaya ban taɓa riƙe ka a zuciyata ba. Allah ya yafe mana." Tashi ta yi tare da goge hawayen fuskarta ta kalli Adda Binta. Ta ce, "Kururuwar da kike min ta mazinaciya. Kina ‘yata ‘yar zina ce, to alhamdulillah. Wannan mutumin shine silar faɗawa ta wannan halin." Ta nuna Daɗi wato Alhaji Usman da ya saddar da kansa ƙasa cike da nadama. Umma ta ci gaba da cewa, "Tun ban san kaina ba, ban san me haka yake nufi ba kuka kore ni. Ubangiji ba azzalumin bawansa ba ne, sai gashi abin da kuke gudu. Halimatu ta dawo cikin ahalin ku, ɗanki ya aure ta." Inne ta fashe da kuka ta shiga kogin nadama. Da ta san haka abin zai faru da bata biye wa shawarar Zinari ba. Cikin sharar ƙwalla Inne ta ce, "Ni ce silar komai. A ranar da kika ɗauki talla bana nan. Ƙawata Zinari ta raka ni can kan tudu wajen wani boka. Ni na ce a saka rayuwarki ta lalace, saboda ina neman hanyar da zaki bar garin nan. Sai gashi kuma an samu kin yi ciki. Na yi amfani da hakan na kore ki. Ashe jini na ne ya aikata haka." Sosai Daɗi yake sharar hawaye. Mami ko zuciyarta ke mugun tafasa, gaskiya ba za ta yiwu ba. Dole Daɗi ya sake ta. In ne ta rarrafa gurin Umma ta ce, "Don Allah ki yafe min Shatu, hakika na cutar da rayuwarki." Hawaye Umma ta share ta ce, "Allah ya yafe mana." Halimatu ta kalle su ɗaya bayan ɗaya, ba alamar tsoro a idanunta ta ce, "Umma, dama waɗannan mutanen su ne silar wulaƙantar rayuwarmu, mu kwana mu wuni ba mu sa komai a cikinmu ba, makarantar da nake zuwa ƙarshe sai haƙura na yi, wallahi ko kin yafe musu ni ba zan." Da sauri Sufiyan ya rufe mata baki, ya ce, "Don girman Allah ki zama mai yafiya. Ubangiji yana ƙaunar bayansa waɗanda sun san an cuce su, amma sai su zamo masu yafiya." Shiru tai tana huci, zuciyarta na mata suya. Da waɗannan kalaman nasa zuciyarta ta yi sanyi, ya janyo ta jikinsa ya kwantar da ita akan kafaɗarsa tana kuka. Labarin rayuwar da suka yi ta sa Legas ta ba su, ba wanda bai tausaya musu ba, banda Mami da ke cika tana batsewa. Baffa ne ya gyara zama ya ce, "To alhamdulillah, tunda an yafi juna kuma an fuskanci juna." Ya kalli Umma ya ce, "Ba zan miki dole ba, amma idan har kin amince sai a ɗaura muku aure da Usman. Mutuncin ‘yarmu kuma zai ƙara rufuwa, duk da abin na gida ne." Sai lokacin Anti Zulfa'u ta iya buɗe baki, ta ce, "Baffa, a dai barta ta yi tunani, zuciyarta ta natsu sai a yi komai." Mami ta katse ta da cewa, "Ke dallace, rufe wa mutane baki. Wallahi ba za ta saɓu ba na zauna da ita a matsayin kishiyata." Jikin Hajiya Binta ne ya sanyi wato Adda Binta, tana ta neman yafiyarsu su yafe mata. Ran Daɗi ya ɓaci da jin maganar Mami, amma sai ya danne domin ya san kishi ne ke ɗawainiya da ita. Taron ya watse tare da neman yafiyarsu, sannan kuma aka yanke cewa Umma za su ci gaba da zama a gidan. Ɓangaren Sibilu kuwa, sosai Mimi ke kelaya amai, gaba ɗaya ta galabaita, jini ya ɓalle mata. Da sauri Bilu ta kira su Baffa suka zo. Sufiyan ya ɗauko kayan aiki ya fara duba ta. Abin ya bashi mamaki kamar yarinyar nan ciki ne da ita. Ƙarshe dai ya tabbatar musu da Mimu ciki ne da ita. Nan suka zuba salati, Mami kam tuni ta shiga tashin hankali. Hajiya Binta ta ce, "Ai ga irin ta nan. Dama in har za ki dinga ficewa ba tare da kina yi wa 'ya'yanki tarbiyya ba, ko kina lura da duk wani motsi nasu, to irin haka ce za ta faru. Rayuwar yanzu ba matan ba ba mazan ba, zamani ya lalace. Ke kenan ko ba aiki kafar kina kan hanya, ba jawo 'ya'ya a jiki balle ki san damuwarsu. Bacci kawai ke shigo da ke cikin gidanki." Sufiyan ya zare mata ido ya ce, "Ke uban waye miki ciki?" To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Da Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment, domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.